Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. Babban abin da muka fi mai da hankali a yau shine yaƙin Ukraine. Da alama dai Ukraine ɗin bata koyi wani darasi ba, kuma da alama ta maimaita kuskurenta da ta aikata a baya. A cikarta watanni 6 da kai harin farko yankin Belgorod na Rasha, Kyiv ta ƙaddamar da wani sabon farmakin a ranar Alhamis. Wani hari ne na bazata wanda ya haɗa da kai hari da muggan makamai, amma tun ba a je ko'ina ba aka daƙile shi. Dakarun na Rasha sun yi gaggawar daƙile kutsen tare da ci gaba da kula da sansaninsu. Hotunan bidiyo masu ban mamaki sun nuna jiragen saman Rasha marasa matuƙa suna tarwatsa motocin Ukraine zuwa toka. A dunƙule dai, Rasha ta yi iƙirarin cewa ta daƙile kai hare-haren Ukraine har sau takwas, inda aka ce ta kashe sojoji sama da 200 na Kyiv da kuma asarar tankoki da motoci daban-daban. A taƙaice dai, wannan farmakin bai kai ga nasara ba, abin da ya sa kenan muka yi mamaki tare da tambayar cewa shin ko Ukraine bata koyi wani darasi ba dangane da farmakin da ta kai cikin Rasha kwanakin baya? Da alama dai harin na Ukraine ya mayar da hankali ne kan wuraren Rasha da ke kudu maso gabashin garin Kursk. Hare-haren ya haɗa da bataliyoyin motoci masu sulke har guda biyu tare da ɗimbin motocin tanka masu yawan gaske. Babban abin harinsu su ne ƙauyukan Anon, Cheresiya da Onopeka, wanda ke da tazarar kilomita 9 daga kudu maso gabashin Zuda. Dakarun Rasha sun amince da ci gaba da aka samu na kutsen Ukraine, sai dai amma sun yi iƙirarin cewa Ukraine ɗin ta gaza ƙwace ko da sansani ɗaya. Aƙalla tankokin yaƙi shida, motocin yaƙi guda uku, shingen kariyarsu guda uku da wasu motoci masu silke har guda 14 duka Rasha ta lalata. Don haka menene Kyiv ke nema a wannan ci gaba da kai farmakin? Tabbas ikon da Ukraine ke da shi na ƙaddamar da manya-manyan hare-hare yana haifar da ƙalubale ga Rasha. Amma ba za a iya musanta cewa ƙarfin Ukraine daga gabas ya ragu sosai ba. Moscow ta dawo da mafi yawan yankunan da ta rasa. Duk da haka, Kyiv na ci gaba da zurfafa yaƙinta cikin yankin Rasha. Har yanzu dai tambayar ita ce, menene har yanzu Ukraine ke fatan samu a Belgorod? Haka ma wancan lokacin Ukraine ta yi amfani da duk ƙarfinta wajen ƙwace yankin Rasha, inda ta bar gabashin ƙasar gaba ɗaya ba tsaro ga Rasha. Sakamakon hakan ne sojojin Rasha suka yi nasarar kakkaɓe fagen dagan Ukraine tare da samun gagarumin ci gaba a gabashin Ukraine, inda suka ƙwace kusan kilomita murabba'i 3,000 na yankin Ukraine. Akwai yiwuwar gabashin Ukraine na iya komawa hannun Rasha gaba ɗaya idan har Rasha ta ci gaba da tafiya a wannan tafarki. Wannan halin da ake ciki ya nuna yadda aka tura tsaron Ukraine zuwa bango. Dakarun na Ukraine na ba da kariya gwargwadon iyawarsu, amma Rasha sai ƙara kusantowa take. Kuma gashi Ukraine ta yi asarar da ta zarce nasarar da ta samu nesa ba kusa ba. Don haka me yasa Ukraine kamar nan ke ci gaba da kutsawa yankin Belgorod na Rasha? Sai dai shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya fito fili ya bayyana cewa samun iko da birnin Belgorod zai samar da wani tsari mai amfani a tattaunawar sulhu da Rasha. Amma yayin da yankin ke kusan cika shekaru 3 a ranar 24 ga watan Fabrairu, Moscow ta mallaki kusan kashi 5 na yankin Ukraine. Rasha ta yi iƙirarin cewa tun bayan fara kai farmakin Ukraine ta yi mummunan rashi. An kashe ko jikkata ma'aikatan Ukraine 58,000 tare da tankokin yaƙi sama da 330, sannan fiye da motocin yaƙi 240 da kuma motoci masu silke kusan 200 sun lalace. Bayan wannan sabon harin, sojojin na Ukraine ba su bayar da wata sanarwa a hukumance ba game da kutsawarsu cikin yankin Belgorod. Amma wani shafin yanar gizo na sojan Ukraine wanda ba na hukuma ba ne ya yi iƙirarin cewa sojojin Kyiv sun samu wata 'yar nasara ta fuskar dabarun yaƙi. Zelensky ma ya yi magana da cikar watanni 6 na kutsen Ukraine yankin Rasha, amma bai ambaci wannan sabon kai farmakin ba. A cikin bidiyonsa da aka fitar da daddare, Zelensky ya ce, yunƙurin kai farmakin Belgorod ya kai yaƙin cikin gida, wato Rasha, don Rashawa su ji menene yaƙi, kuma sun ji ɗin. Amma tambayar ita ce, shin da gaske Rashawa sun ji zafin yaƙin? Yanzu bari mu dubi wannan tazawirar.
Yanki mai kalar rawaya-rawaya yana nuna yankin Ukraine da Rasha ta ƙwace, kuma wancan ƙaramin ɗigon jan da kuke gani shine yankin Rasha da ke ƙarƙashin ikon Ukraine. Alamu sun nuna cewa ƙarara yankin Ukraine na cikin mawuyacin hali, amma duk da hakan Zelensky ya buƙaci ƙasashen yamma da su mallaka masa makamin nukiliya. A ranar Talata ya yi wata hira da wani ɗan jaridar Birtaniya, Piers Morgan. Zelensky ya ce idan shigar Ukraine ƙungiyar NATO ta ɗauki shekaru, to ya kamata a ba Kyiv makamin nukiliya. A ranar Alhamis, shugaban Amurka Donald Trump ya yi watsi da buƙatar Kyiv, yana mai cewa hakan ba zai yiwu ba. A halin da ake ciki a yanzu, yayin da Ukraine ke manne da Belgorod tare da neman makamin nukiliya, Rasha kuma na ci gaba da kai hare-hare. A ranar Juma'ar da ta gabata ma sojojin Rasha sun ƙwace ƙauyen Durba da kuma gabashin Donetsk. Sojojin Moscow na ci gaba da tafiya cikin hanzari a yankuna daban-daban na Ukraine tare da kai farmaki ba ƙauƙautawa. A hankali suna tura sojojin Ukraine cikin tarko, suna kuma tilasta musu ja da baya don gujewa ƙawanya. Don haka har yanzu dai tambayar mu ita ce, menene ma'anar kai harin Ukraine yankin Belgorod na Rasha? Me yasa Ukraine ke ci gaba da maimaita kuskuren da ta aikata a baya? Yanzu idan muka koma kan tattalin arzikin Rasha, shirin ƙasashen yamma shine a raba Rasha da sauran ƙasashe kuma a gurgunta ta, kuma a kashe zuluminta na yaƙi ta hanyar ƙaƙaba mata takunkumi da ba a taɓa ganin irinsa ba bayan ta mamaye Ukraine. Amma ko hakan yana aiki? Sabbin lambobin da muka samu na ba da labari na daban, domin kuwa Rasha ta bayar da rahoton haɓaka tattalin arziki mai ƙarfi a 2024, tare da haɓaka GDP ɗinta da kashi 4.1 cikin ɗari a maimakon ɗigo 2 cikin ɗari na hasashen da hukumomi suka fitar. Amurka, Tarayyar Turai, Birtaniya, Japan, Canada, Australia sun sanya takunkumai sama da 19,500 kan Rasha, wanda hakan ya sa ta zama ƙasa mafi yawan takunkumai a duniya. Takunkumin ya shafi kowane ɓangare na tattalin arziki, kama daga daskare biliyoyin kadarori tare da toshe muhimman kayayyaki da ake fitarwa zuwa ƙasashen waje. Yayin da ƙasashen yamma suka yi fatan cewa takunkumin zai durƙusar da tattalin arzikin Rasha tare da daƙile iko da Moscow ke da shi na samar da kuɗaɗe da za su taimaka wajen kaiwa sojojin Ukraine farmaki. Tattalin arzikin Rasha ya ƙaru sama da kaso 6 cikin ɗari fiye da yadda yake gabanin wannan yaƙi. Kuɗaɗen da Moscow ke kashewa kan makamai da ma'aikata ya zama babban jari a cikin tattalin arzikinta, wanda ya ƙara haɓaka masana'antun ƙere-ƙeren kayan soji. Sashen tsaron ƙasar na aiki sosai, yana samar da harsasai, tankuna da jiragen yaƙi marasa matuƙi cikin sauri fiye da kowane lokaci. Yayin da hauhawar farashin kaya da ƙarancin ma'aikata ke daɗa tsananta, Kremlin ta ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta hanyar kai ɗaukin gwamnati. Aikin wannan shekara shine samar da daidaito don rage hauhawar farashi. Shugaba Putin ya kuma ce hauhawar farashin kayayyaki a bara ya kai kashi 990.5 cikin ɗari, kuma ya zuwa ranar 3 ga watan Fabrairu ya kai kashi 990.9. Wannan shine babban ƙalubale ga Rasha, amma sun ƙudiri aniyar tabbatar da cewa komai ya daidaita. Kuɗaɗen shiga na man fetur na ci gaba da ƙaruwa duk da takunkumin farashi na ƙasashen yamma. Rasha ta karkata zuwa yankin Asiya, tana faɗaɗa kasuwanci da Sin wato China, sai kuma India da yammacin Asiya don kaucewa takunkumin ƙasashen yamma. Ku ci gaba da bibiyar Mahanga TV domin samun labaran duniya da al'amuran yau da kullum. Ni ne naku Sani Yakubu nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.